من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله.
Shi aje azumi saboda bulaguro yana da ƙa'ida da kuma sharaɗi. Aƙalla sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ba wai don kasancewa gobe zan yi bulaguro zan je Yamai, Yamai kuma ai ya wuce ƙasar, wo a shikenan tun farko ma shikenan yau sai ka ce ma mutane bana a ni fa kan ma ku tada ni a sahur bana yi azumi ba. A waye ce maka? A to kawai shikenan dan kana niyan bulaguro, ka san bulaguron ya tabbata ko ba zai tabbata ba. So nawa mutum yake kudurtar niyan zai yi bulaguro kuma ya waye gari ba mota ko ya makara ko da makamancin haka bulaguron bai yiwu ba. Kuma ko da ya yiwu, ba tun da dare za ka ɗauki niyyar cewa ba za ka yi azumi ba. Bulaguro yadda ake aje azumi na bulaguro, sai idan ya zama na bulaguron za ka shige shi tun alfijir bai keto ba. An lura ko? Ba bulaguron da ya zama sai da gari ya waye ka tashi da azumi gari ya waye za ka karya azumin. A'a, ka shiga bulaguron, nafsin bulaguron tun alfijir bai keto ba. To a nan in ka zaɓi cewa ka aje azumi saboda watakila ka sha bin wannan hanya, ka san akwai nisa kuma akwai wahala, kuma gashi ka fito tun alfijir bai keto ba, shikenan babu laifi. Amma in ka riga ka tashi da azumi alfijir ya keto ka hau bulaguro, babu daman aje azumin. Sai kuma dada wani uzuri guda ɗaya ne zai iya sa ka aje azumin, sai in ya zamana ka gamu da matsala da wahala da tsanani a cikin bulaguro, wannan kuma ka iya ka aje shi kuma. An fahimta? A lokacin da ka iya ajewa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi fatauci da sahabbansa, aka sha wahala a cikin fataucin, kuma lokacin azumi ne. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake shi kuduwa ne, jagora ne ai. Shikenan sai ya ce da ya lura mutane sun galabaita, sai ya ce a kawo mishi butar ruwa. Da aka kawo sai ya tsaye, sai ya hau wani abu mai tsawo don mutane su gan shi. Shikenan sai ya kwankwaɗi ruwa ya sha sallallahu alaihi wa sallama. Habba sauran sahabban kakace wani abu qat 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 qat, kowa ya riƙa sha. Shikenan aka sha ruwa. So biyu irin haka ya faru. Wannan marra ta farko an sha wahala ƙwarai, an galabaita. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa don mutane su san Ubangiji ya masa rangwame. Shikenan daga baya sai aka bashi labarin cewa akwai wasu fa ba su sha ruwan ba ya Rasulullah, duk da ka sha ruwa ka nuna mana halaccin a sha ruwa tunda an sha wahala a cikin wannan fatauci, ba su sha ruwa ba. Sai Annabi ya ce ulaika al-usatu, ulaika al-usatu, ulaika al-usat. Yace wa'annan masu sabon Allah ne, masu sabon Allah ne, masu sabon Allah, sun saba wa Ubangiji. Ɗaya kenan. Akwai kuma wata marra da irin haka ya faru, Annabi ya sha ruwa don mutane su gani, shashe suka sha ruwa, shashe ba su sha ba. Suka ce Annabi bai zargi wanda suka sha ruwa ce don me suka sha ba, ko ragwaye ne, kuma bai zargi wanda suka kisha cewa ku karambani gare ku ba, ya bar kowa bisa niyyarsa. Faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance daga cikin ku shi mara lafiya ne, rashin lafiya mai nauyi wanda ba zai yiwu a haɗa shi da azumi ba, aw ala safarin, ko kuma ya kasance bisa halin fatauci, bulagurin da ya kai kasaru, wa ajhadahu sawm, kuma azumi ya bashi wahala, fil halaini, cikin halayen guda biyu, fa aftara, sai ya aje azumi ya sha. Musamman mara lafiya ya aje azumin ya dan ci wani abu don ya sha magani. To.
Shikenan babu laifi, rangwami ne. Fa'iddatu min ayyamin ukhar, shikenan zai mai da azumin a wasu kwanuka daban bayan shuɗewar Ramadan. Fa alaihi iddatu ma aftara, shikenan adadin gwargwadon kwanukan da ya sha shine zai ramawa bayan Ramadan ya wuce, min ayyamin ukhar, a wasu kwanuka daban masu zuwa. Ya sumuha, zai azumce shi, badalahu, kambacin wancan ranakun da ya sha. Wa alal ladina yutiqunahu, anan Imam Sawi sai yake ƙara lami a nan na takdiri. Wasu kuma suka ce a'a, ba a buƙatan ma ƙarin wannan lami a nan. Wa alal ladina yutiqunahu, shi kuma sai ce wa alal ladina, sai ya ce la yutiqunahu. Wato ya zan wajibi akan waɗanda yutiqunahu, kamar da nassin Qur'ani ya zo, wanda za su iya yin azumin. An gani? Fidyatu ta'ami miskin, ƙira'a biyu ne, ko fidyatun ta'amu masakin, ko fidyatun ta'amu masakin, ko kuma fidyatu ta'ami da idafa, fidyatu ta'ami miskin. Haka ne ko? Ko Warshi yake da miskin? Masakin. Yawwa. To, wato shi ƙarin lami da Imam Sawiye a nan, ko da ba ƙari ne za cewa, ya dai sa wannan lamin don ya ta zama mufassira, saboda ba a ƙara komai cikin Alƙur'ani, shi yasa ya nisanta ita wannan lamalifin nan da ainihin wurin nassi gaba ɗaya, don ma kar a kuskura, bai ma kawo shi kusa da inda nassi yake ba, don wato a fahimci cewa tawili yake son yayi. Shi kuma tawilin shi a nan, wa alal ladzina yutiqunahu, ai bi ma'ana la yutiqunahu li kibarin aw maradin la yurja bur'uhu, wa'anda ba za su iya yin azumin ba, in an yi amfani da lami muqaddara, wanda ba za su iya yin azumin ba, an gane, likibarin, saboda girman shekaru, mutum ɗan shekara 80 ko 90 ko kusan 100, tsufa ya yi tsufa, ya kai wurin da Allah galib jiki ya yi rauni, ba zai iya yin azumin ba. Au maradin, ko kuma saboda rashin lafiya da ke tare da shi, rashin lafiya kuma wanda yake la yurja burquhu, wanda ba a tsammanin warkewarsa, shine shamajika da yake cewa azamna. To yace waɗanda suka samu kansu a wannan halin na tsufa ko halin rashin lafiya, ai kaga shi tsoho shi ma tsufan na rashin lafiya ne, kuma rashin lafiya na wani ba tsammanin warkewa, saboda ba taɓa jin wani tsoho ya koma yaro ba, ko ba a ce a wani da ya taɓa tsufa amma yanzu ya komo samari. To tunda haka ba zai yi ba, ai shi ma ya samu kan cikin rashin lafiya wanda bai warkewa kenan. Haka kuma a rashin lafiya hakikatan wanda ke tare da mutum, wanda za a ce irin rashin lafiya kaza, abinda aka sha gani dai, duk mutumin da ya kamu da wannan ciwo ba taɓa gan ya warke ba. An san Allah mai iko ne akan komai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ciwo da Allah bai sauko da maganinsa ba. Amma duk tare da haka, a tsakankanin mu mun san irin ciwoce ciwocen da in an ga mutum da shi za a sare mishi gaba ɗaya, a rika ganin cewa ba zai warke. To in mutum ya samu kansa a cikin irin wannan rashin lafiya, to sai aka ce abin da yake wajibi akan shi tsohon da kuma mara lafiya shine fidyatu ta'ami miskin, sai su rika bada ciyarwa. An gani? Sai su rika bada fidiya, shine fansa. Fansan kuma shine ta'amu miskin ko kuma masakin, ciyar da miskinai, mudun nan da za a rika badawa. Sai zama wa'annan da mara lafiya wanda ba tsammanin warkewarsa da kuma tsoho wanda ba tsammanin ya komo samari, to kullum su duk lokacin azumin ya zo kawai fidiya za su rika bada, za su rika bada mudu, shi kenan azumin su kenan su. An gane ko? Azumin su kenan. Saɓanin rashin lafiya wanda yake aridi ne, bujurowa yake, in an sha magani aka yi kwanuka ana warkewa, wannan aje azumi za a yi. Lokacin da aka warke bayan wucewar Ramadan kuma sai a rama kwanukan, shine fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wa alal ladzina yutiqunahu. To in an ɗauki wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin ko kuma miskin, kamar yadda ya zo a cikin nassi na Alqur'ani, aka fidda wannan la.
To wannan kuma yana ishara ne zuwa ga asalin shi azumi, saboda shi Allah tabaraka ta'ala mai rangwame ne ga bayansa. Farkon lokacin da Allah ya sabko da ainihin hukuncin azumin na Ramadan, ba wajabta azumin Ramadan cewa dole kowa sai ya azumi ba. Eh, shi azumi a karan kansa wajibi ne, farilla ne, amma sai aka ce to mutum idan azumin ya ga zai iya yayi azumin, wajibi ne a kansa. Idan kuma ba zai, in bai zaɓi yayi azumin ba, ko da ya iya, to sai ya riƙa ba da mudu, ya riƙa ba da ainihin fidiya. Farkon lamarin haka abin yake, an gane ko? To shine a nan za a ce wa alal ladina yutiqunahu, ya zan wajibi ya ɗoru a wuyan waɗanda ma za su iya yin azumi, wanda ba su tare da wani rashin lafiya ko kuma a wani tsufa da zai hana su, za su iya yi. Amma kuma da yake a wancan lokacin an ba su zaɓi na cewa ko dai in mutum ya zaɓi ya yi azumi sai ya yi, in kuma ya zaɓi ya ba da, ya riƙa ba da abinci ne, ya zama to shi ba azumin zai yi ba, bai zaɓi ya yi azumin ba, kuma ba rashin lafiya ko wani uzuri gare shi ba, illa dai shi kawai bai iya hana kanshi abinci, sai dai ya riƙa ba da mudu. To Allah ya ce waɗanda suka san za su iya yin azumin ma bisa wayan wancan zamanin kenan muke magana na farkon lamarin shi kenan, zaka ce su riƙa ba da fidyatu ta'ami miskin, su riƙa ba da mudu, ai qadra ma ya'kuluhu fi yawmihi. Shi mutumin nan ko tsohon nan ko mara lafiyan nan, sai su riƙa ba da gwargwadon abin da mutum miskini zai riƙa ci a cikin wuninsa. Wa huwa muddun min ghalibi qutil balad, shine mudu ɗaya wanda ake kira mudun nabi, wanda aka ce cikon tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka shine yake cika wannan mudu. To daga marinjayin abincin mutanen garin, irin nau'in abincin da mutanen garin suka fi ci, shine mutum zai riƙa fitarwa yana ba da a matsayin mudun nan da ake cewa likulli yaumin, kambacin kowane yini, wato da zai riƙa bayarwa.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما